Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce, babi na 28. Bari kawai in kira Alhaji Babba in gaya masa baka da lafiya, ni ciwon nan naka tsoro yake bani, an baka magani ka ƙi sha, ka ƙi cin abinci, an maka allurar barci ka ƙi yin barcin, ko tantama babu wani abu ke damunka a ranka. Gwara in kira Auwal Hub ko Alhaji Babba in gaya musu kawai, ya yi maganar cikin damuwa, idanuwansa na kan Ab'ilal, wanda ya shiru yana sauraron sa, har ya ɗauka ya dire. Cikin muryarsa ta marasa lafiyar da ke jin jiki ya fara magana, "Please kar ka kira su friend, na fara jin sauƙi." A hasale Alhassan ya amshe da sauƙi a ina, ka ƙi cin abinci, ka ƙi shan ruwa, ka ƙi shan magani, ta ina za ka samu sauƙi, za ka ce kar in gaya musu. A'a, gwara in gaya musu gaskiya, kar ka zo ka mutar min a gida ka bar ni da gwaramar Katsinawa da Larabawa. Ya ƙarashe maganar yana latsa ƙaramar wayarsa da ke hannunsa. Ab'ilal ya juyo da fuskar shi gare shi ya zuba masa ido. Cikin dakiya ya ce, "Please wa za ka kira?" Alhassan ya ba shi amsa a taƙaice, Alhaji Babba. Ab'ilal ya girgiza masa kai cikin ƙarfin hali ya ce, "Kar ka kira shi please." Alhassan ya ce, "Why?" Ab'ilal ya cije leɓe kansa na ƙara masa nauyi. Ƙasa-ƙasa ya fara magana. "Kar ka kira shi please, yanzu in ka kira shi hankalin shi zai dawo nan ne, ka ga kuma gobe zai je Kano akan maganar dawowar Auwal Hub nan garin." Ya ƙarashe maganar da ƙyar, sai da Alhassan ya matso da kunnen shi kusa da shi kana ya iya jin me yake ce masa. Jim Alhassan ya kana ya ce, "To shi kenan, yanzu me kake so ka ci ka sha magani please? Ka san dai ba na son ganin ka a wannan yanayin wallahi. Ciwon ka kafiya ba wanda ya isa ya sa ka yi. A haka za ka samu sauƙi?" Ab'ilal ya yi shiru haɗi da maida fuskar shi gefe guda kawai, sai ganin surar Hilwa yake yi a jikin bangon. "Na tsane ki," Ab'ilal ya faɗi a bayyane cikin fitar hayyaci. Sam bai ankare da cewar maganar da ya yi ta fito fili ba. Alhassan da ke sauraron sa ya zubo masa ido fuskar shi ta cika da mamaki, haɗi da ɗimbin tambayoyi a zuciyarsa. Tunani yake yi, shin menene Ab'ilal ya tsana? Wato kamar dai yadda tunaninsa ya basa akwai wata a ƙasa. Wace ce ke ka tsana friend? Alhassan ya jefo wa Ab'ilal tambaya. Ajiyar zuciya Ab'ilal ya sauke mai mugun daɗi ya ja goron numfashi ya yi jim. Ya sauke ajiyar zuciya ya lumshe idanuwansa. Alhassan ya ƙara jefo masa tambayar da ya masa a baya cewa wace ce ya tsana. Shiru Ab'ilal ya masa don shi a zahirin gaskiya bai san ma maganar tasa ta fito ba. Alhassan ya ja bakin shi ya yi shiru kawai, yana nazarin rayuwar Ab'ilal daga jiya zuwa yau. Kunna karatun Alƙur'ani ya yi, shi har yanzu tunani yake yi iskokai ne.
Da ƙyar ya samu ya lallaɓa Ab'ilal ya ɗan sha tea kaɗan, shi ma sai da ya ce zai gaya wa Alhaji Babba, sannan ya samu ya sha ɗan kaɗan, wanda ko yaron goye ba zai ishe shi ba. Alhassan ya ba shi maganin da dakta ya ce a ba shi ya koma ya kwanta, yana jin jikinsa kamar ba nasa ba. Alhassan ya jona abin turaren wuta domin ya san mutumin da mugun son ƙamshi, kamar jinnu. Lumshe ido Ab'ilal ya yi ba ƙaramin jin daɗin ƙamshin ya yi ba, har da hakan ya sa yake nacewa gidan Auwal Hub. A koda yaushe ƙamshi yake yi kamar gidan Shuwa Arab. Ko da yake Shuwa su biyu bayan Indians da Larabawa a son ƙamshi da Bakatsinan mutum. Kimtsa ɗakin Alhaji ya shiga yi saboda mutumin uban 'yan son tsafta ne, ƙarya ne ka ga ko tsinke a bedroom ɗinsa ko bathroom ɗinsa, shi ɗin ya fi mace tsafta da ƙwas-ƙwas. Yana gama kimtsa ɗakin ya ƙaraso inda gwaskan yake, ya yi masa tayin wanka ko zai ƙara jin daɗin jikinsa. Banza Ab'ilal ya yi masa a zuciya Alhassan ya ce uban 'yan izza. Yana gama faɗar hakan ya faɗa bathroom ya yi wanka ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya irin na 'yan hutu. Sun amshi jikinsa ainun. A haka Dr. Kabir ya shigo ɗakin hannun shi riƙe da wata kyakkyawar jaka mai ɗauke da kayan ayyukansa. Tun da ya shigo ɗakin idon shi ke kan Ab'ilal, wanda idonsa ke buɗe, shi ma ya zuba masa ido. Kallo ɗaya biyu ya ɗauke ƙwayar idonsa a kan Dr. Kabir ɗin. Ƙarasowa ya cikin ɗakin bakinsa ɗauke da sallama a karo na biyu. Alhassan ya amsa. "Abokina har ya yi barcin ya tashi ne?" Dr. Kabir ya tambaya daidai yana ƙarasowa bakin bed ɗin da Ab'ilal ke kwance. Alhassan da ke tsaye gaban dressing mirror ya gama fesa turare kenan ya ƙaraso bakin bed ɗin yana faɗin, "Wallahi dakta ko rintsawa bai yi ba, yadda ka bar shi hakan yake. Shi ya sa ma na kira ka ai." Dr. Kabir ya zaro ido fuska ɗauke da mamaki ya ce, "Kana nufin bai yi barci ba duk da allurar da na masa?" Dr. Kabir ya jefo wa Alhassan tambayar. Alhassan ya ɗaga masa kai alamar tabbatarwa ya ce, "Ga shi nan wallahi ko rintsawa bai yi ba."
Dr. Kabir ya ƙara cika da mamaki ya ajiye jakar da ke hannunsa a ƙasan ɗakin kana ya ƙara tambaya, "Ko kaɗan bai yi barci ba?" Ya ƙarashe maganar yana mai ƙure Ab'ilal da kallo. Alhassan ya ce, "Wallahi dakta bai rintsa ba, ni kaina na yi mamaki." Dr. Kabir ya ce, "Ni ma na yi mamaki duk allurorin da na masa." Alhassan ya ce, "Wallahi kuwa dakta." Dr. Kabir ya ce, "Ya ci wani abu?" Alhassan ya ce, "Ya sha tea kaɗan, na bashi maganin da ka ce a bashi." Dakta ya ce, "Ok, ba ni maganin in gani." Alhassan ya ɗauko magungunan ya nuna masa, ya dudduba kana ya ƙarasa ya ajiye ledar maganin a side drawer ɗin. Ya ƙaraso ya taɓa jikin Ab'ilal yana mai tambayar sa ya jiki. Uban 'yar izzar shiru ya masa, sam bai tanka masa ba. Alhassan ya ce, "Dakta, an yi masa gwaje-gwajen jinin ne?" Dr. Kabir ya ɗago ya kalli Alhassan ya ce, "Eh, an yi masa. Result ɗinsa bai nuna komai ba. BP ɗinsa da ya yi low ɗin nan ne ya sa shi a wannan halin, kuma damuwa ce." Alhassan ya yi shiru kawai yana kallon bakin dakta. Dr. Kabir da ya ƙara dudduba jikin Ab'ilal zuwa lokacin drip ɗin ya ƙare, don haka ya cire masa. Ana cirewa ya miƙe zumbur cikin dauriya kamar zai faɗi yake ji, amma baka isa ka fahimci hakan ba saboda yana da matuƙar dauriya. Alhassan ya ƙaraso da niyyar ya taimaka masa ya dakatar da shi, kawai ya faɗa bathroom. Dr. Kabir ya bi shi da ido, kai da gani ka san izzar tasa ba ta banza ba ce, domin kuwa naira ta zauna. Gefe ya ja ya zauna a gefen gadon. Alhassan ya dawo ya zauna shi ma kawai yana murmushi. Dr. Kabir ya fara ba shi shawara kan yacce zai yi ya taimaki Ab'ilal, wato ya san yacce zai yi da shi ya rage damuwar da yake ciki tun kafin a zo level ɗin da ba zai haifar masa da ɗa mai ido ba. Alhassan ya ce, "Insha Allah kawai," amma a ran shi cewa yake yi ai Ab'ilal halin shi sai shi, ba wanda ya isa ya sa shi balle ya hana shi. Suna nan zaune suna tattaunawa akan rashin lafiyar Ab'ilal. Daga toilet Ab'ilal ya kiran Alhassan. Tashi yayi ya je bakin ƙofar toilet ɗin. Daga ciki Ab'ilal ya ce Alhassan ya bashi jallabiyar shi da boxers guda biyu a cikin kayansa. Alhassan ya ce "Ok," ya juya ya ɗauki car key ɗinsa ya fice a ɗakin. Compound ɗin gidan ya fito ya nufi motar shi da ya fita da ita jiya. Ya buɗe ya ɗauko kayayyakin Ab'ilal ɗin da ke motar. Kana ya maida motar ya rufe ya dawo cikin gidan. Ko da ya dawo a falo ya samu Dr. Kabir ya zuba wa tamfatsetsen tibin ido. Ya san dalilin barinsa ɗakin. Maybe dan ya ga Ab'ilal na wanka ne shi yasa ya bashi guri ya kimtsa. Hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba. Alhassan ya idasa shiga bedroom ɗin ya ajiye kayan hannun shi a wardrobe ɗinsa. Ya dawo ya kakkaɓe gadon ya canza bedsheet ya sa wani mai kyau. Ya nufi toilet ya jefa bedsheet ɗin da ya cire a basket ɗin ajiye masu datti. Alhassan yana da ma'aikata guda biyu, da mai girki da mai masa share-share, duk maza ne. Sun yi tafiya ne, daman duk bayan shekara ɗaya sukan je ƙauyukansu su yi kwanaki 2, 3, 4 sai su dawo. To wannan karon ma sun yi tafiyar ne, yana sa ran dawowarsu gobe. Jallabiya kalar ash Alhassan ya fito da Ab'ilal da shi, sai boxers guda biyu kamar yadda ya umarce shi, sai dariyar zuci Alhassan yake yi. Tunda Ab'ilal ya ce ya kawo masa boxers biyu yake dariya a zuciyarsa, sai a yanzu ya ƙara tabbatar da abin da ya faɗa gaskiya ne, a cikin maganarsa ɗaya ne babu. Abubuwa na Alhassan ya faɗi a ransa yau da ba don Ab'ilal bai da lafiya ba da ya sha magana a gun Alhassan. Ƙarasawa bakin toilet ɗin Alhassan ya yi sanar da Ab'ilal ya ajiye masa kayan a gefen bed. A ƙarshe ya ce, "In ka gama shiryawa muna falo." Yana gama faɗar hakan ya juya ya bar ɗakin. Duk Ab'ilal da ke bathroom ɗin yana wanka yana jiyo su amma bai ce komai ba. A ɗazu ma saboda dole ne ta sa shi magana a toilet. Sai da ya kwashe awa ɗaya yana wankan kana ya fito ƙugunsa ɗaure da bathrobe. Ya goge jikinsa.
Yana gamawa ya saka jallabiyarsa ya maida bathrobe ɗin da ya cire bathroom ɗin. Ya dawo ɗakin yana jin wani irin daɗi a jikinsa saboda wankan da ya yi. Kashi 20 na ciwon da ke jikinsa ya ragu. Daman already ya yi alwalar sallar azahar domin kuwa zuwa lokacin har an fara kiraye-kirayen sallar azahar ɗin ne. A daddafe ya ƙarasa ya ɗauki turaren Alhassan ya feshe jikin shi da shi. Sai da ya sauke ajiyar zuciya ya ɗauki counter ɗin Alhassan da ke kan dressing. Ya saka slippers, duk abin da yake yi jikinsa babu ƙwari ya fito falon. A falon Ab'ilal ya samu su Alhassan da Dr. Kabir zaune sai hira suke yi. Suna ganin shi suka hau jero masa sannu. A wannan karon sun ci sa'ar ya amsa cikin izza, kai ka ce ma bai so ne ya amsa ba. Ya juya ya fice a falon kawai ya nufi masallaci. Dr. Kabir ya kalli Alhassan ya ce, "Ina zai je?" Alhassan da ya ankare da counter ɗin da ke hannun Ab'ilal ya ce, "Na san bai wuce masallaci zai je ba." Dr. Kabir ya jinjina kai ya ce, "In ban da abinsa ai sai da a gida ya yi sallarsa, tunda bai da lafiya." Alhassan ya yi murmushi ya ce, "Tab, ai ba na tunanin akwai ciwon da zai hana Ab'ilal zuwa masallaci ya bi sallah a jam'i." Dr. Kabir ya yi murmushi haɗi da miƙewa yana faɗin, "Allah ce min za ka yi malam ne." Alhassan ya yi ‘yar dariya shi ma haɗi da miƙewa ya ce, "A'a, ustaz ne."
Dakta ya murmushi ya ce, "Mu yi alwala mu ma mu je masallacin." Alhassan ya ce, "Ga shi ma an kusa tada sallar." Ya yi maganar yana nufar bedroom ɗinsa domin yin alwala. Dr. Kabir ya shige toilet ɗin falon. Ba jimawa duk suka fito suka nufi masallaci daidai ana ƙoƙarin tayar da sallar azahar ɗin. Bayan sun idar da sallar a tare suka shigo gidan. Ab'ilal sai lazuminsa yake yi. Yana ji kansa na masa nauyi har zuwa wannan lokacin. Dr. Kabir ya ce zai saka masa wani drip ɗin. Nan fa ya daka tsalle ya ce shi ba za a saka masa ba, ya gaji a bar shi ya samu sauƙi ma kawai. Dr. Kabir ya ce ina wani sauƙi, ba ka yi barci ba. A hasale Alhassan ya ce bari in kira Alhaji Babba, ni ba zan iya ba gaskiya. In ya zo sai ya ɗauke ka ya kai ka asibiti ma kurum. Ab'ilal da ke kwance kan bed ɗin ya zuba wa Alhassan ido, waɗanda ke tsaye shi da Dr. Kabir. Ab'ilal ya gallara wa Alhassan wata iriyar harara. Alhassan ya masa gwalo kana ya duba dakta ya ce, "Dakta, sa masa drip ɗin please." Dr. Kabir ya ce, "Ok." Da fargaba ya kai hannu yana mai tunanin ko Ab'ilal zai ƙara gardama ne, sai kuma ya ga ya tsayar da hannun shi. Sai da aka sake neman sabuwar jijiya saboda ta ɗazu da ya je wanka ya tumɓuke shegiya ya wurgar. Nan take dakta ya mayar masa da drip ɗin, ya sa masa wasu allurorin da ya zo masu da su na sa barci masu ƙarfi, da wata allura da za ta zamar masa mazaunin abincin da bai ci ba. Komawa ya yi ya kwanta bayan drip ɗin ya fara shigarsa. Har yanzu tunaninta bai bar ranshi ba. Dr. Kabir ya ba wa Alhassan wasu magungunan da ya zo da su. To masu saurare, bari mu dakata a nan.